'Yan kwanaki kalilan suka rage wa Shugaba Bola Ahmed Tinubu ko dai ya fitar da sunayen ministocinsa ko kuma ya saba doka. A bisa sabbin dokokin Najeriya, doka bata amince sabon shugaban ƙasa da gwamnoninsa su wuce kwanaki 60 ba, ba tare da sun fitar da jerin sunayen ministoci ba. Sai dai a wata hira ta musamman da DW Hausa ta yi da mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin siyasa, Alhaji Ibrahim Kabir, ya ce ba za a tsallake makon nan ba, ba tare da an fitar da sunayen ministocin ba.
A jama'a su ɗan ƙara saurarawa, in Allah yadda kafin Talata, Laraba, Alhamis, in Allah yadda za su ga abin da suke jira, sunayen majalisar ministoci wadda wannan sabon gwamnati za ta yi aiki da su. Kuma insha Allahu muna fatan Allah zai ba da iko ya tsaya mana, ya kama hannun mai girma shugaban ƙasar tarayyar Najeriya wajen zaƙulowa da rubuta mutanen za su kasance ma demokaradiyyar Najeriya alkhairi, da gwamnatin tarayyar Najeriya su zama mata alkhairi, ga talakawan Najeriya su ma insha Allah wannan abun muna fatan za a zaɓo abin da zai zama musu alkhairi. So a ɗan ƙara haƙuri, wannan satin da muka shiga insha Allahu ba za a tsallake shi ba sai an fiddo da sunayen waɗannan.
A lokacin tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, cikin kwanaki 6 ya miƙa sunayen ministocinsa a ranar 4 ga watan Yuni na shekarar 1999. Sai dai a wa'adin mulkinsa na biyu ya ja ƙafa, duba da yadda ya ɗauki kwanaki 25 a kan kujerarsa kafin aikewa majalisa jerin sunayen waɗanda yake sa ran naɗa su ministocin. Ya tura jerin sunayen ne a ranar 23 ga watan Yuni shekara ta 2003, kuma a lokacin mulkin na Obasanjo ya yi ma'aikatu 48 ne. Shi kuwa tsohon shugaban ƙasa marigayi Umaru Musa 'Yar'aduwa, wanda ya karɓi mulki a hannun Obasanjo, ya naɗa nasa ministocin cikin kwanaki 59 akan kujerar shugabancin ƙasa, ya kuma rage yawan ma'aikatu zuwa 37. Tsohon shugaban Najeriya Goodluck Jonathan kuwa ya ɗauki kwanaki 30 kafin miƙa nashi jerin sunayen ministocin ga majalisar, inda ya naɗa su a ranar 28 ga watan Yunin shekara ta 2011, bayan da aka rantsar da shi a ranar 29 ga watan Mayun 2011. Tsohon shugaban ƙasar ya sake rage yawan ma'aikatun zuwa 30. A iya cewa ba a taɓa samun jan ƙafa ba wajen naɗa ministoci ba irin na gwamnatin shugaba Buhari a mulkinsa na farko, wanda ya ɗauki kwanaki 124 kafin tura sunayen ministocin, abin da gwamnati ta alakanta da rashin miƙa masa rahoton kwamitin bincike na zaɓen ministocin, in ji jaridar Premium Times. Wannan tsaiko ya bayyana ƙararar kaucewa dokar fitar da ministocin. Saɓanin wancan tsaiko, a mulkinsa na biyu ya ɗauki kwanaki 54 wajen fitar da jerin sunayen ministocin waɗanda ya naɗa a ranar 22 ga watan Yulin shekarar 2019, ya kuma ƙara yawan ma'aikatu zuwa 44. Ministoci dai su ne ke jagorancin ma'aikatun gwamnatin tarayya, kuma su ne mambobin majalisar zartaswa a Najeriya ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa ko mataimakinsa, domin dafawa shugaban ƙasan akan al'amuran da suka shafi ci gaban ƙasa. DW Hausa, Hafsat Abdullahi Ɗanladi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.